Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ƙarshen Makirci na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta da danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Lokacin da Fadila ta tafi gidan Farida, Ami ta kira wayar Abba, ta labarta mishi komai. Cikin azama ya nufi gida a fusace. Ko da ya zo duk suka zauna zaman jiran ta a falo. Ami ta ce a kira mata Abba, ya ce kar su kira ta, a bari ta dawo da kanta. Minti 30 da tafiyar ta Imran ya farka, ya shiga rusa kuka mai tsanani. Kawai sai kuka suka ji na tashi. A firgice suka miƙe tsaye. Abba ya ce kun gani ko? Wallahi Fadila na son jaja min masifa. Jiyan da ƙato ke mana kuka a gida. Kai Abdul, je ka dubo mana shi. Zaro ido Abdul ya waje cewa wai ni Abba, wallahi ba zan iya ba, tsoro nake ji. Ɗazu daga fa ina mata magana akan me yasa ta ɗauko shi. Mutumin nan ya dage ya muka min dundu a baya. Ya san tsoronsa nake ji. Gwara kai in ya ganka tsoho ne zai shiga nutsuwarsa kila. Yana magana yana kunshe dariya. Suna cikin wannan takaddamar sai gashi ya fito daga ɗakin. Kuka shaɓe-shaɓe a fuskarsa. Wuri ya samu akan tayar ya zauna ya tankwashe kafa yana kuka yana sharewa kamar wani ƙaramin yaro ɗan shekara 4 ko 5. Tsoro da mamaki ne ya bayyana a fuskokinsu, suka zauna jingun-jingun. Da kakansu ka tabbatar suna cikin fargaba. Ƙarar AC ke tashi sai kukan Imran. Fadila na shigowa gida da mota Abba ta ci karo. Ta samu waje ta fakin, zuciyarta ce ta tsinke. Ta shiga fargaba abin da za ta taras a falon. Tun kafin ta shiga ta soma jin kukan Imran, gabanta ne ya faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta furta. Sai ta daidaita nutsuwarta kana ta tura ƙofar shiga. Da sallama ta shiga, gaba ɗaya suka zuba mata ido. Imran na ganin ta ya miƙe tsaye tare da turo baki ya ƙara bolum ɗin kukansa. Ya je jikin bango ya shiga buga kansa a jiki yana dukan bango da hannu. Duk su Ami suka miƙe cike da tsoro. Fadila ta isa gare shi da sauri. Broda, me ya haka? Wani Allah ba za ka bar na huta ba? Ya kake so in yi da raina ne? Dole in zan fita sai na tafi da kai? Sanin kanka ne hakan ba zai yi ba in ta yawo da kai kamar jaka. Please ka yi haƙuri, zan siya maka sweet, bobo, chocolate da ice cream. Tana kaiwa nan ya tsaya sai ya juyo kyalkyale ya dariya. Goshinsa na fidda jini. Sai ya shiga tsalle yana juyi. Takaici ne ya rufe Fadila, da sauri ta bincike hannunsa ta je ta zaunar da shi a ƙasa. In ka kuma wani motsi mai ƙarfi a nan sai na zane ka. Zama yana mirgina kai tare da murguɗa mata baki. Oh, yau kuma da wannan salon ka zo ko? Ya rabu ka ba wa bawanka lafiya, ka yaye masa wannan cuta. Amin ta furta a fili tana mai goge ƙwallo da taron mata. A natse ta shiga ɗaki ta ɗauko akwatin first aid ɗinta ta wanke mishi goshinsa inda jini yake fitowa. Sabu suna kallon ta. Ko ƙara sun kasa ce mata, kawai sai kallon ta suke yi kamar ruwa ya cinye su. Bayan ta gama miji ta samu wuri ta zauna a kushin ta ce cikin kulawa, Abba, Ammi, sannun ku da gida, ku yi haƙuri da rikicinsa, haka yake yi in bai ganni ba. Shiru, babu wanda ya kula ta. Ta kuma cewa Abba, ina yini, na same ku lafiya? Abba a fusace ya ɗago kai ya ce ban sani ba. Na ce ban sani ba, shashasha kawai mara hankali da rashin sanin ciwon kai. Yanzu Fadila da hankalinki zaki kawo mana shirgegen mutum a gida kuma mahaukaci? Anya ke ma kwakwalwarki bata taɓu ba? Domin alamu sun nuna ke ma kin zama mahaukaciya mara tunani. To wallahi ba zan ɗauka ba, maza ki tattara shi ki maida shi inda kika ɗauko shi. In ke kin yi hauka to mu ƙalau muke. Wannan karatu naki ma ya zama shirme. Da na san irin rayuwar da zaki yi kenan da ba zan bari ki yi karatun ba. Gaba ɗaya an sauya min ki, kin zama taɓaɓɓiya mara wayo. Yi lalle yanzu na yarda dole ki ki aure domin ba kya cikin hankalinki. Na haka in kin koma ki tabbatar da likitoci sun duba miki ƙwaƙwalwa domin ba ki da lafiya. Wani irin kuka ta barke da shi mai ƙarfi ta Ami da Abdul sai da jikinsu ya yi sanyi. Imran ma ya barke da kuka, jikinsa na rawa ya isa bayan kujerar da Fadila ta zauna ya ɓoye a gun tare da rakuɓewa kamar an ce masa kid ya ruga da gudu. Ya firgita da faɗan da Abba ya yi. Abba ya daka mata tsawa, wai ba da ke nake magana ba ne? Maza ki tashi ki bar min gidana kafin zuciyata ta gama tunzura.
Kuma wallahi kar ki sake gigin zuwa mun da wannan mahaukacin gida. Tashi na ce ki ɓace min da gani. Ya ƙarasa maganar da tsawa. Jikin Fadila na bari ta miƙe ta wuce ɗaki. Farin hijab ɗinta ta sanya, ta ɗauki jakarta ta fito da sauri tana kuka. Zuwa ta yi bayan kujerar da Imran ya ɓoye, ta tsaya a kansa. Ta rago kai fuska cike da hawaye da majina, zuciyarta ta ƙara tsinkewa da tausayin, sai ta kuma fashewa da kuka. Hannunsa ta kama ya miƙe suka fara tafiya. Tana jansa, shi kuma yana waigen sa Abba, abun gwanin ban tausayi. Ammi kuka ta fashe da shi ita ma, domin nan take tausayin Imran da Fadila ya kama ta. Abdul kuwa ya mutuwar zaune bai taɓa zaton lamarin zai yi tsamari haka ba. Guntun hawaye ya share ya miƙe jiki a saɓule ya bar falon cike da tausayin ‘yar uwarsa. Abba tsaki ya kuma ja. Ya doka wa Ammi wata rara kana ya wuce ɗakin sa rai a ɓace. Fadila bata ɗauki mota ba sai suka fita zuwa waje. Sai da ta gyara fuskar ta sanya baƙin gilas kana ta samu hankicif ta goge wa Imran fuska. Saboda hawaye da majina da suka ɓata mishi fuska. Ta kama hannun suna tafiya, ba su tafiya mai nisa ba ta tare musu Nafiyaf. Drop da ɗauka suka shiga, Imran ya kwantar da kansa a cinyar Fadila. Hannu ta sa ta taɓa wuyansa ta yi jikin shi da zafi, da alama zazzaɓi ke son rufe shi. A haka suka kai filin jirgi zuciyarta a dagule. Ta bar Imran a Nafiyaf ta je ta amsa musu tiket ta dawo. Jirgin ƙarfe 4 za su buga shi, yanzu ƙarfe 2:30. Haka ta roƙi mai Nafiyaf da ya yi haƙuri har lokacin ya kai za ta biya shi. Ba musu ya amince don yana da tabbacin zai samu biya mai kyau. Ƙarfe 4 jirgi ya shirin ɗaukar fasinja. Da Fadila ta ba mai Nafiyaf 5,000. Har ƙasa ya tsuguna yake mata godiya tare da addu'a. Sosai ta ji daɗin addu'a sakana ta kama Imran. Suka shiga jirgi. Ƙarfe 6 suka shiga Abuja. Direba ta kira ya zo ya tafi da su gida, sai da ta yi wa Imran allurar saukar da zazzaɓi. Kana ta bashi abinci ya ci. Ta kira Khalid ta sanar masa da sun dawo. Cikin sauri ya zo ya ɗauki Imran suka wuce. Sai da ta ƙara jaddada mishi, ga bro ka kai shi ɗakinsa, sannan ka sauya mishi kaya zuwa uniform ɗinsa, ka kuma tabbatar da ya ci abincin dare da maganinsa. Yau ka kwana tare da shi domin akwai zazzaɓi a jikinsa, ka ba shi kulawa mai kyau. Ya amsa mata cikin girmamawa kana ya kama hannun Imran. Imran ya ƙi tafiya ya tsaya yana kallon ta. Cikin murmushi yake ta taso, haba big bro, ka je, zan so da sassafe gobe in Allah ya kai mu. Zan kawo maka farfesun kayan ciki ka ci kaji. Ta karasa tana dariya. Nan da nan shi ma ya saki fuska ya washe baki yana dariya. A haka Khalil ya samu nasarar tafiya da shi. Bayan sallar isha'i Ami ta kira Fadila a waya, tana kallon kiran har ya tsinke bata ɗauka ba. Abdul shi ma ya kira amma duk ta ki ɗauka. Sun yi mata kira ya kai uku uku amma ta ki ɗauka, ƙarshe ma ta sanya wayar a silent. Ta miƙe ta shiga ɗaki. Sosai take kuka, hawaye mai zafi yana fito mata daga idanuwa. Nan da nan zazzaɓi ya rufe ta, ta soma rawar sanyi. Hakoranta suna dukan juna. A haka ta faɗa gado ta rufe da bargo. Addu'a kwanciyar bacci ta yi ta rufe idonta, amma ina, barci ya ƙi zuwa. Ji ta jikinta kamar an danne ta ko hannunta ta kasa ɗagawa. Addu'a ta shiga jerowa, a hankali bakinta ya buɗe ta shiga karatu. Nauyin da ta ji a jikinta ya sauka, zazzaɓin da ya rufe ta ya ragu, sai zufa ta soma karyo mata. Da sauri ta yaye bargon ta tashi zaune, ta jingina da cikin gado, damuwar da take ciki ta ƙaru. Washin me ke faruwa da ni ne? Tambayar da ta kanta kenan babu amsa. Sai ta ja tsaki ta koma ta kwanta. Abin da ya faru tun da ya waje don su Fariya da abin da abbanta ya mata ta shiga tunawa. A haka barci mai nauyi ya ɗauke ta tare da yin mugayen mafarkai na ban tsoro. Rayuwa na ta tafiya, komai na sauyawa har Imran ya cika kwana 40 da mutuwa. An yi addu'a kowa ya watse gida. Gida ya rage daga Farida sai Inna Rabi. Fadila tun wannan korar karen da Abba ya mata bata sake waiwayar Kaduna ba. Ta ci gaba da aikinta tana ɗaukar wayar sa Ammi, amma daga gaisuwa take kashe ta. Ba ta bari su yi doguwar hira, kuma hakan na damun su. Har zuwa lokacin bata yi magana da abbanta ba, ko da waya ne. Tana kula da Imran sosai. Alhamdulillah jikinsa yana ta kyau domin ya yi kumari, ƙibarsa ta soma dawowa, sai dai har yanzu haukarsa na nan. Baba Abu kuma duk bayan sati 2 ko 3 yana zuwa duba shi.
Sai dai fatan addu'a samun sauƙi yake yi mishi. Su Farida ne ke zaune a falonta. Alhaji Murtala Ubala mahaifin Nura da mahaifiyarsa Hajiya Biba. Sai Inna Rabu da Nura sai Sultan gaba ɗayansu suke zaune a falon. Bayan sun gaisa, Alhaji Murtala wanda suke kira da Dadi ya ce, "To Imran dai Allah ya karɓa abinsa, yanzu babu abin da yake nema a gare mu face addu'a Allah ya ji kansa da gafara." Duk suka amsa da amin. Ya ci gaba da cewa yanzu dai batun rabon gado, tunda yana da magada. Ke Farida da Rabi sai Sultan ku ne magadansa. Na haka gwara a raba a sauke mishi nauyi, tunda kun ce duk an haɗo kan dukiyarsa na banki da kadarorinsa. Farida ce ta barke da kukan makirci. "Daɗi, ni ban amince da rabon gado yanzu ba. Ni yanzu ba komai nake buƙata face Imran. Ko da yaushe mutuwarsa sabo take zame min. Dan Allah hakura da zancen nan tukunna. A bari mikin da ke zuciyarmu ya warke." Ta karasa da shashshekar kuka. Dadi ya jinjina kai alamun gamsuwa da maganarta. Momi ta ce, "Ƙwarai Alhaji, a bar maganar nan tukunna, domin har yanzu akwai ciwon mutuwarsa a ranmu. Ke Rabi, kin amince da wannan maganar kuwa?" Dadi ya faɗa da ƙarfi yadda za ta ji. Murmushin yaƙe ta yi wanda ya fi kuka ciwo, ta ce cikin maganar kurame, "Ni duk shawarar da kuka yanke shine tawa. Mamallakin kuɗin ma mun rasa shi balle dukiyarsa." Ta karasa maganar tana matsar hawaye. "To shikenan, tunda hakan kuka yanke, sai a bar kuɗin da ke banki, sauran kamfanonin nasa da gida sai a ci gaba da aiki ana tara riba. Yanzu ke Farida, kina da wanda kika amince masa da zai muku jagorancin kamfanin?" Farida ta jim can ta ce cikin sanyin murya, "I Daɗi, me zai hana Yaya Nura ya ci gaba da gudanar da komai tunda shi ya san kan komai na Imran? Ina ganin shi ne ya cancanta a matsayinsa na shaƙiƙi aminin Imran." Dadi ya jim, anya Nura zai iya? Shi da a rayuwarsa babu abin da yake iya tsinanawa kansa balle ya iya riƙe amanar wani. Nura cikin jin zafin abin da dadinsa ya ce, "Haba Daɗi, wannan sanin da kai min, kuma ai ka san ba zan yi wasa da abin da ya shafi Imran ba, domin duk duniya daga ku ba ni da kamar sa." Ya karasa magana yana share hawaye. "To shikenan, Allah ya taya ka riƙo, kuma sai ka yi taka tsantsan domin riƙon dukiyar marayu abu ne mai wuya, amma an ka sanya tsoron Allah da gaskiya to komai zai zo maka cikin sauƙi." "Insha Allah Daɗi, ba za ka samu matsala da ni ba." Ya magana yana so sakiya. "Allah ya muku albarka, ya ji kan Imran da mahaifinsa." "Amin ya rabu," suka ce. Dan Daɗi suka taya suka tafi, na Rabu ta koma ɓangaren ta riƙe da hannun Sultan. Falon ya rage daga Nura sai Farida suna zaune a inda su Daɗi suka bar su. Wani kallo suke jifan juna da shi mai ma'anoni da yawa. Nura ya miƙe ya so inda take zaune ƙure ta da ido. "Wai sai yaushe za ki gama wannan takabar ne? Gaskiya ni a matsa nake." "Kai Nur, to ka sanya wa zuciyarka salama, dan sai nan da wata 3 za ka sami yadda kake so. Kuma ai ba daga gama takaban ba ne za ka same ni, dan sai an ɗaura mana aure. Aƙalla dan da wata 5 kenan, tunda ba daga gama takaba zan yi aure ba." Wata harara ya mata, "Kar ki gaya min haka mana. Ai da mijinki ma kin bani kanki, balle ki ce min yanzu wani abun ne sai mun jira an wani ɗaura aure. Zan dai ɗaga miki ƙafa ki gama ta gaba, kina fita ko kwana ɗaya ba zan ƙara miki ba, za ki bani abin da nake so. In kuma kin ki sai na kwata ta ƙarfi, kin san dai na fi ki ƙarfi." Farida ta kai masa duka a kafaɗa tare da kwashewa da dariya. "Nur, baka da dama, ai ba ni kaɗai kake kulawa ba, tunda kana da 'yan mata da yawa." Ɓata rai, "Amma ai ke kin fi su ko? Dan gaba ɗaya ke ce ajin farko a cikin su. Shi yasa na ce miki sai da na ga bayan mijinki hankali na ya kwanta." Farida ta ɗaure fuska ita ma, "Amma ka san ina son sa, ka raba mu. Kawai dai ka fi ƙarfi na ne, kuma kai ka fi daɗin harka shi yasa. Za ma ki dawo kan hanya yarinya. Ina ga cikin satin nan zan je Dubai akan kayan da za mu shigo da su na kamfanin." Ta ce, "Wayyo, da ba dai ina ta gaba ba wallahi binka zan yi. Mu sha zaman ki, wata rana za mu je inda ya fi Dubai ma tare." Murmushi tai, "Ni dai ina kishi, da fatan za ka daina kula 'yan matanka." Guntun murmushi ya bai ce komai ba har ta raka shi jikin mota ya shiga ya wuce, suna ɗaga ma juna hannu. Baba mai gadi yana Allah tir da halinsu, domin ya jima da fahimtar Nura yana shiga gonar Imran. Buɗe mishi ƙofa ya fice, ba wai bayan motar da harara. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.